Ya ce fadallahuma bigurur, sai ya yi ta yaudarar su ta hanyar rudi. Falamma zaƙa shajarata, lokacin da suka ci wannan itaciyan, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicinsu sai ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ina ce yanzu aiki ya samu. Aiki ya samu. Yanzu kaga dole a nemi tufa aiko? To daga ƙarshe za mu ji kuma Allah ce su fita daga aljanna. To bayan an fita a aljanna, wannan mata na Hawwa'u, matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da aka ce ku ci ku sha ta inda kuke so, ƙarshe sai da aka wayi gari sai ta yi girki kafin su ci abinci. Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka dawo kuma sai an yi noma, sai an yi kiwo. Jama'a mun fahimta? Duk wannan ƙarfafan gwiwa ne ga mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, mu nisanci sabon Allah, mu lazimci biyayya ma Allah, mu kuma zama a ankare cewa a kowane lokaci shaiɗan yana shirye ya kawo mana farmaki, yadda muka karanta a baya, ta kowace fiska, ta kowace fiska, ta kowace fiska. Allah ya ce falamma zaƙa shajarata, yayin da suka ci wannan itaciya su biyu, badat lahuma sau'atuhuma, su biyun nan Annabi Adam da matarsa, sai tsiraicinsu ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka shiga tsinkan ganyayyakin bishiyoyi na gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ana cikin haka, wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, ya kira Annabi Adam, ya kira matarsa na Hawwa'u. Allah ya ce musu, alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hane ku daga cin wannan itaciyar ba, wa aqul lakuma, kuma na gaya muku, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan makiyinku ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Kun ji tambayan da Allah ya musu? Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su. Allah sai ya ce ma Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u, alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku kusantan wannan waccar bishiyar ba, wa aqul lakuma, kuma ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan gare ku ku biyun nan makiyi ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Qala rabbana, Annabi Adam da matarsa suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Jama'a mun ji? Ina jin a suratu Taha Allah ce walaqad ahidina ila Adama min qablu fanasiya.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allahu akbar.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم.
Hal adulluka ala shajaratil mulki ala shajaratil khuld.
فوسوس إليه
Akala.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Wa asa Adamu rabbahu fagawa.
وعصى آدم ربه فغوى.
Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Lokacin da Allah ya umurci mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam, suka yi sujuda, Iblis ya ƙi. Wa qulna ya Adamu, Allah ce sai muka ce mishi ya Adamu, inna hadha, ba gashi kurkusa ba, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Allah ce kaga wannan maƙiyinka ne da matarka. Akwai wadda zai nuna maka wani ya ce maƙiyinka ne, ka gamsu maƙiyinka ne kamar Ubangiji? Inna hadha aduwwun laka, ya ce kaga wannan Iblis maƙiyinka ne, wa li zawjika, da kai da matarka. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ku sake ya fidda ku daga gidan aljanna. Allah ce zaka sha wuya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, ya ce rayuwar da zaka yi a cikin aljanna da kai da matarka babu jin yunwa wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka rasa sutura na karamci ba. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, sannan ba za ka ji kishi ba, sannan kuma ba za ka rasa inuwa ba, don rana ba zai buge ka ba. Ina dama waɗannan su ne ake struggling a kansu: abinci, abin sha, sutura, wajen zama. Allah ce to ba matsala in dai a aljanna ne. Kenan in a duniya ne akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Allah ce fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaiɗan ya ma annabi Adam waswasi. Kala ya ce mishi hal adulluka ala shajaratil khuldi, kana so na nusar da kai, na nuna maka wata itaciyar dawwama wa mulkin la bala, da mulki da ba zai kare ba. Tazarce kenan ko? Yace kana so in nuna maka? Fa akala, sai suka ci itaciyar. Fa badad lakuma sau'atuhuma, tsiraicin sai bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsiraicin su. Allah ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adam ya saba ma umarnin da Allah ya bashi, gashi ya ratse akan hanya. Sun majita bahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya yafe mishi wahada, ya ɗora shi akan hanya. Jama'a mun ji? To haka yake bibiyanka a kowane lokaci. Idan cacan baki kuka yi da matarka, sai ce ka dake ta, ka sake ta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai abun ya ɓaci ka zo ka yi ta neman fatawa. In wannan malamin ya baka fatawa bata maka ba, ka tafi gun wani. Shi ba in ya baka fatawa bata ma ba, ka tafi gun wani. Haka ne.